Wannan yaƙin ya ƙara fito da munaficin ƙasashen yamma da ƙarerayensu da suke ta hurewa mutane kunne da su na cewa su ƙasashe ne na dimokuraɗiyya, ƙasashe ne da aka gina su akan adalci, akan sanin haƙƙin ɗan adam, akan kare haƙƙoƙin yara ƙanana da mata da tsofaffi da marasa lafiya da waye da waye. A yanzu gashi nan su suka ba wa Isra'ila wannan dama, da makamansu ne Isra'ila take kashe Falasɗinawa ba dare ba rana a cikin awanni 24 a kullum, tun lokacin da wannan abu ya fara har zuwa yau. Su suka ɗaure mata gindi su ba ne. Wani jinsi ne yanzu daban da aka kwaso su daga ƙasashe na Turai da ƙasashen abin nan arewacin Afirka da kuma Asiya, aka zo aka zuba su a wannan bayan Allah ya yi kace-kace da su, ya warwatsa su, wa qatta'nahum fil ardi umama.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Isra'ilawa da Falasɗinawa a karo na 22. A wannan karan za mu tattauna a taƙaice game da wasu muhimman abubuwa da suka faru a jiya game da wannan yaƙi, kama da kan fitar Yahudawa kimanin mutum 120,000 daga gidajensu suka koma sansanin 'yan gudun hijira, tare da hare-hare mafiya muni da Isra'ila ta kai akan wasu sassa na Gaza da zirin Gaza da wani yanki na birnin Lebanon. Duka waɗannan suna cikin abin da za mu gabatar muku. Daga bisani za mu cike muku da tsokacin ɗaya daga cikin manyan malaman addinin musulunci na Afirka, a Profesa Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, game da wannan batu kusan a karo na uku cikin abin da muka samu na tsokacinsa akan wannan yaƙi. Duk da irin ɓoye-ɓoyen da Yahuda suke game da adadin mutanen da Falasɗinawa suka kashe musu a cikin wannan yaƙi, tare da nuna duniya irin nasarorin da suka samu, a ƙarshe dai sun fito sun bayyana wani takaitaccen bidiyo yadda suke binne gawawwakin mutanensu kimanin mutum 673, gami da bayyana cewa akwai wasu adadin ɗaruruwan mutane waɗanda suke ikirarin cewa Hamas da Hezbollah sun kashe musu a cikin wannan yaƙi, tare da ikirarin cewa wasu ma daga ciki an ƙona gawawwakinsu, kamar gidan talabijin ɗin Al-Arabiya ya shirya na musamman akan wannan batu cewa ainihin Isra'ila ta fara shirye-shiryen binne kimanin mutum 673 waɗanda Hamas ta kashe tun daga ranar 7 ga watan Oktoba. Ƙungiyoyi daga likitoci da 'yan sa kai suna ta ƙoƙarin gano asalin gawawwaki 1,400 waɗanda aka kashe, wasu gawawwakin kuma sun kacaccale sakamakon jifar rokoki da ƙungiyoyin muƙawama suke yi. Wasu jami'an Isra'ila ne suka bayyana hakan. Wannan ya zo ne a daidai lokacin da Isra'ila ta bayyana cewa ta gano gawawwakin wasu mutane kimanin mutum 769 da Hamas ta kashe, mafi yawan su mata ne da ƙananan yara. Wannan shine abin da Isra'ila da kanta ta bayyana cewa an kashe mata, wanda idan ka haɗa adadin mutanen da ta ambata, mutanen sun kai kusan kimanin mutum 2,800 da ɗoriya, wanda wannan adadi ba su iya shelanta shi a hukumance ba sai daga bisani bayan suna so su bayyana duniya irin ɓannar da Hamas ta musu. Wataƙila sun bayyana wannan bidiyo ne saboda wato ƙaryayyakin da hukumar cewa Isra'ila ta yi a cikin wannan yaƙi na cewa Hamas tana ƙona yara ƙanana, da kuma irin bidiyon da su Hamas suke fitowa na nuna jin ƙai da tausayi ga ƙananan yara da mata. Isra'ila tana so ta nuna duniya cewa ba Hamas kaɗai ake zalunta ba, ba Falasɗinawa kaɗai ake zalunta ba, su ma Isra'ilawa mutane ne, su ma suna da dangi, ana kashe su kisan wulaƙanci. Wannan shine abin da Isra'ila take so ta nuna duniya, domin ta ga cewa hankalin duniya har da waɗanda ƙasashen Turawa ne, da yawa daga cikin ƙasashen da ba na musulmai ba ne, wasu ma suna adawa da addinin musulunci irin su China, amma kuma suna ƙalubalanta, suna tuhumar Isra'ila da yin kiran san ƙare dangi akan fararen hula a birnin Gaza. To domin Isra'ila ta wanke kanta shine ta fito da wannan adadin. Idan abin da ta faɗa ya tabbata cewa wannan adadin an kashe mata shi, kenan an kashe mata mutanen da kaɗan adadin mutanen da aka kashe wa Falasɗinawa ya ɗara. Kenan an kashe mata mutane masu yawan gaske wanda Isra'ila bata taɓa mafarki ba, iyayen gidanta ba su taɓa mafarkin za a kashe musu ba. Baya ga haka, a cikin wannan abu da suka yi ikirari, sun yi ikirarin cewa ainihin Hamas sun ƙona mata, akwai gawakin da aka ƙoƙona, wasu an yi kace-kace da su. Idan suna nufin gawakin da suka ƙone ta dalilin wato hare-haren da Hamas ta kai jefa rokoki akan Tel Aviv da sauran biranen ainihin wato Isra'ila, Ba abin mamaki ba ne a ce mutum tsautsayi ya ratsa da shi, ga wasa ta kacaccale ko kuma ya ƙone. Idan kuma suna nufin Hamas sun cinna musu wuta, sun banka musu wuta, wannan baya ɗaya daga cikin tsari na su Hamas, kamar da kansu suka tabbatar suka kuma ƙara jaddadawa. Sai dai kuma Isra'ila tana da damar da za ta iya fitowa ta ƙaryata Hamas ta hanyar fito da dalilai balo-balo da suke tabbatar da cewa ainihin wato Hamas suna ƙona gawaki, kamar da suka ce suna wannan bincike, suna iya fito da gawakin da aka ƙona ɗin idan sun inganta. Tunda kwanaki mun gabatar muku da shiri game da wani hoto da aka fitar cewa an ƙona jarirai da ransu ko wani jariri da ransa, Hamas ce ta aikata. Ƙarshe aka gano cewa hoton kare ne aka ɗauka aka yi editin. Yana daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a jiya ko ba mai magana a kansu ba, irin miyagun har-haren da ainihin wato Isra'ila ta kai a cikin birnin Gaza, wanda zuwa yanzu Isra'ila sun raba al'ummar Gaza da gidajensu, gidaje kimanin 180,000, kamar yadda Al Jazeera ta bayyana. Gidaje kimanin 180,000 gaba ɗaya sun tashi sun bar gidajensu, tsakanin wanda aka kashe aka aika su lahira da waɗanda aka sa su suka yi gudun hijira. Baya ga haka, Isra'ila a jiya kaɗai ta kai farmaki gurare a cikin birnin Gaza da zirin Gaza da kuma ainihin wato wani ɓangare na arewacin birnin Lebanon. Daga cikin guraren da Isra'ila ta kai farmaki a jiya akwai Hayyin Zaitun da ke Gaza, akwai Jabaliya nan inda nan ne sansanin 'yan gudun hijira yake, da irin su Khan Yunus wanda yake a gabashin Gaza, da kuma mashigar Rafa da sauran gurare wanda Isra'ila ɗin ta ci gaba da kai farmaki, duk da yake ta fuskanci tarjiya daga dakarun wato ko Hamas daga cikin ƙungiyoyin muƙawama, inda an yi ainihin ba ta kashi tsakaninsu, an samu harbe-harbe wanda hakan ya bayar ga mutuwar wasu adadi na dakarun Isra'ila da na su Hamas ɗin. Haka zalika arewacin Lebanon Isra'ila ta kai farmaki a wasu gurare irin su Nahariya, irin su Ukka, irin su Haifa da sauransu. Yayin da su ma Hamas suka kai hari a wasu sassa na ainihin wato Isra'ila irin su Asqalan da sauran wato birane na Yahudawa, wanda sun yi amfani ne da jirage marasa matuƙa a jiyan, wanda an ce waɗannan jirage marasa matuƙa da su Hamas suka amfani da su ba a taɓa ganin irinsu ba. Kuma iya abubuwan da na bibiya a jiya ɗin daga jiya zuwa yau, Hamas sun yi wa Isra'ila mummunar ɓanna, kuma akwai wasu yankuna na ainihin wato Isra'ila ɗin da ba za su zaunu ba. Haka zalika Hamas ta kashe wasu daga cikin dakarun Isra'ila, har ma hakan ya haɗa da wani sojin Faransa wanda shi ma aka ainihin wato ko hallaka shi. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da suka faru a jiya kuma muka yi muku tsokaci a kansu a yanzu. Ba tare ɓata lokaci ba, yanzu za mu gabatar muku da babban malami Profesa Dr. Muhammadu Thani Umar Musa game da wannan yaƙi na Falasɗinawa da Isra'ila, wanda ake fatan ƙarewarsa ba tare da ya ɗauki lokacin da zai ci gaba da salwantar da rayukan mutane, musamman fararen hula daga cikin mata da ƙananan yara waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.
Kuma muna ganin kafin mu shiga karatu ba laifi mu sake tunatar da junanmu a halin da 'yan uwanmu suke ciki a ƙasar Falasɗinu, da irin kisan kiyashi da kisan ƙare dangi da Yahudawa da masu taimakonsu na manyan ƙasashen duniya suke yi musu. A zuwa yanzu an kashe sama da mutum 5,800, an jikkita sama da mutum 15,000, kuma duk yawancinsu yara ne ƙanana, sai kuma mata da tsofaffi. Saboda abinda Isra'ila take yi tare da ɗaurin gindin manyan ƙasashen duniya, Amerika da Ingila da Faransa da Jamus da wasu da suke taimaka musu, ba magana ce ta suna yaƙi da mayaƙa ba, magana ce ta yaƙin ƙare dangi, ta yaƙin kawar da musulmi daga wannan yankin gaba ɗaya. Kamar yadda dukkanmu nan mun sani cewa abinda Falasɗinawa suke ta ƙoƙari a kansa sama da shekara 75 wani abu ne wanda yake halattacce a kundin tsarin duniya baki ɗaya. Ƙasashe da yawa sun yi irin wannan gwagwarmaya domin ƙwato ‘yancinsu. Hatta ita kanta ƙasar Amerika ba ta samu cikakken ‘yancinta ba sai da ta yi gwagwarmaya da turawan mulkin mallaka na Birtaniya sannan ta samu kanta. Waɗanda suka taimaka mata ko suka tsaya, wato suka yi bajinta a wannan gwagwarmayar da ta yi da ƙasar Birtaniya wajen ƙwatar kanta, mutane ne da aka ci gaba da girmama su Ana ba su matsayi, ana ɗaukan su iyayen ƙasa, ba wanda ya taɓa lissafa su cikin 'yan ta'adda. To wannan gwagwarmaya ta neman 'yancin kai da mutanen Falasɗinu suke yi sama da shekara 75, gwagwarmaya ce wacce ke halattacciya a gurin dukkan wani wanda yake mai hankali, mai tunani. Babu wanda zai tuhume su da cewa 'yan da zaune tsaye ne ko 'yan ta'adda ne ko masu tsokana. Ba mutumin da za a shigo gidansa a rarake shi daga gidansa, a ƙwace masa dukiyarsa, a ci zarafin iyalinsa, sannan idan ya yunkura domin kare kansa da dukiyarsa a dube shi kuma a ce da shi ɗan ta'adda. Ba inda aka taɓa yin wannan. Allah subhanahu wata'ala a wannan karan ya ba wa Falasɗinawa wata gagarumar nasara da ba taɓa samun irinta ba. Har ma lokacin da ƙasashen Larabawa suka yi taron dangi don su yaƙi Isra'ila, ba su iya samun wannan nasarar da waɗannan Falasɗinawa matasa samari suka samu a cikin kwanaki 6 ba. Mun san akwai lokacin da ƙasashen Larabawa suka yi taron dangi domin yaƙar Isra'ila 1967, amma duk da haka ba su iya samun nasarar da waɗannan yaran suka same ta ba a cikin awowi 6 a kutsen da suka yi wa Isra'ila a wuraren da ta yi mamaya, ta zuba 'yan kaka gida, 'yan kama wuri zauna, Yahudawa masu tsauran ra'ayin addini waɗanda ake ba su makamai, ake haɗa su da karnuka domin cin zarafin musulmi Larabawan Falasɗinu. To wannan yaƙin ya ƙara fito da munaficin ƙasashen yamma da ƙarerayinsu da suke ta hurewa mutane kunne da su na cewa su ƙasashe ne na dimokuraɗiyya, ƙasashe ne da aka gina su akan adalci, akan sanin haƙƙin ɗan adam, akan kare haƙƙoƙin yara ƙanana da mata da tsofaffi da marasa lafiya da waye da waye. A yanzu gashi nan su suka ba wa Isra'ila wannan dama, da makamansu ne Isra'ila take kashe Falasɗinawa ba dare ba rana a cikin awanni 24 a kullum, tun lokacin da wannan abu ya fara har zuwa yau. Su suka ɗaure mata gindi, su suka ba ta wannan wato damar na cewa ta kare kanta daga abin da Falasɗinawa suke yi mata. Sun hana a Majalisar Ɗinkin Duniya a fitar da wani ƙuduri wanda zai kira Isra'ila ta dakata. Sun hau kujerar naƙi akan ba su yadda ba a ƙyale Isra'ila kare kanta take yi. To wannan ya ƙara fito da tsiraicin waɗannan ƙasashe, ya ƙara bayyana wa duniya cewa abubuwan da suke cewa sun kafa ƙasashensu a kai na ƙa'idoji, ƙa'ida ta dimokuraɗiyya, ta ‘yan uwantaka, ta adalci, ta daidaito, duk ƙarya suke yi. Idan suka ce ‘yan uwantaka suna nufin su ya su, amma banda sauran ‘yan adam. Idan suka ce adalci suna nufin a tsakaninsu kaɗai, amma banda sauran ‘yan adam na duniya. Idan suka ce haƙƙin yara ko haƙƙin mata suna nufin ‘ya'yansu da matansu, amma sauran mata da yara sai dai amfani da wannan don a cimma wani muradi ko wata buƙata. Mun ga irin abin da suka yi a shekarar 1992 zuwa 95 a Bosnia, lokacin da wato kafiran Sabiyawa suka riƙa yi wa musulmin Bosnia da Croatia, suka riƙa yi musu kisan kiyashi. Duniya ta sa ido, aka ba su wannan dama. An kashe sama da mutum musulmin Bosnia, an kashe sama da mutum 300,000. Saboda haka yanzu in ana maganar wajejen 6,000, to a baya can sun kashe sama da 300,000. Duniya bata motsa ba, aka zira musu ido. Abinda Sojojin Sabiya suka yi a Srebrenica a wannan lokaci 1992, lokacin da aka tura sojojin kwantar da tarzoma na ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya, sojojin da suka fito daga Holland a wani yanki da ake kira Srebrenica. A wannan guri musulmin Bosnia da suke ɗauke da makamai domin kare kansu da 'ya'yansu da matansu suka haɗu da waɗannan sojoji na Holland. A lokacin suka nuna musu cewa su aje makamansu, su za su ba su kariya, saboda su sojoji ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. A lokacin suka yadda suka sallama makamansu, suna sallama makamansu sai suka yi wa ‘yan uwansu arnan Sabiya ishara kan cewa su zo, ga nama ya samu. A lokacin aka zo aka ware maza daban, yaransu da maza manya da yara ƙanana, aka yi musu feshi kamar yadda ake wa ƙwari feshi. Aka ware matan wuri guda, aka yi ta musu faɗe, duk wacce aka yi wa faɗe kuma a kashe ta. Sun kashe a wannan ɗan lokacin, sun kashe sama da mutum 12,000. Duniya tana gani, tare da ma kariyar da sojojin Holland suka ba wa sojojin Sabiya. Saboda haka wannan abu ba yau suka fara ba, kuma kada a yi tsammanin cewa wai za su daina. Duk wanda yake tsammanin cewa waɗannan mutanen su za su ƙwato masa haƙƙinsa yayin da ake zaluntarsa, to yana yi wa kansa, yana yaudarar kansa ne kawai. Bai san tarihi ba, bai san kuma akan wane ideology suka kafu ba. Sun kafu akan aƙidar ƙiyayya ga musulmi. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Allah ce ƙiyayyarsu ta fito ƙarara akan a bakin su, abinda ma suke ɓoyewa a cikin zukatansu yafi girma na ƙiyayya. Joe Biden abinda yake cewa a kwanakin nan, cewa yake koda ba a samar da Isra'ila ba a wannan tsukukin, to dole su samar da ita, saboda amfani da ake da ita wajen mulkin mallaka na bayan fage da ake wa ƙasashen Larabawa da wannan ƙasa ta Isra'ila har zuwa yanzu. Ta zama ƙasa ce da ake yi wa kowace ƙasa ta Larabawa barazana da ita. Ku zauna da su lafiya, ku bar su cikaransu ba babbaka, ko mu mu ɗau mataki a kanku. Wanda yadda zai sa musu ido su ci karansu ba babbaka cikin ƙasashen Larabawa, ya yadda zai yi aiki tare da su ya ba su goyon baya wajen kama Falasɗinawa a ɗaure su a kashe na kashewa, to wannan Amerika ta yadda za ta ba shi kyautar dala biliyan 1 duk shekara. Abinda take wa Egypt kenan tun lokacin da aka yi yarjejeniyar Camp David da su, abinda suke ba su dala 1,000 a duk shekara domin wannan yarjejeniya da aka yi. Dala biliyan 1, afwan, dala biliyan 1. Saboda wannan dala biliyan 1 ɗin sun yadda a ci gaba da gallaza wa 'yan uwansu. Ina nufin hukumar, ba wai 'yan ƙasar ba. 'Yan ƙasar suna nan da kishinsu da ƙaunarsu da 'yan uwansu musulmi da kuma ƙoƙarin ganin yaya za su taimaka wa 'yan uwansu. Amma su gwamnatocin da aka yi a wannan ƙasar har zuwa yanzu su suka haɗa kai da waɗannan ƙasa, da wannan ƙasa azzaluma, domin taimaka mata wajen ganin cewa ta kakkaɓe Falasɗinawa daga yankinsu, wanda kuma yanki ne na tarihi, wanda an tabbatar cewa a tarihi su suka fara zama wannan garin tun kafin lokacin Banu Isra'ila su shiga wannan gari. Wannan wanda ya karanta tarihi ya sani Falasɗinawa su ne farko. Ko Bible kake karantawa za ka ji irin gwagwarmayar da suka yi ta yi da Banu Isra'il a lokacin wato annabawansu. Saboda haka wuri ne na tarihi da suke nan. Su ko waɗannan Allah ya gaya mana sanda suka shigo. Isar Annabi Musa alaihi salam: udkhul al-ard al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. A lokacin ma suka ce ba za su shiga ba. Haka aka yi ta suka yi ta taɓurza da Annabi Musa alaihi salam, suka dage suka kafe kan cewa ba za su shiga wannan ƙasa tare da Annabi Musa alaihi salam ba.
Ƙarshe ma suka ce idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu, wato ya yi musu uquba da gararan ba a cikin saharar Sina tsawon shekara 40. Fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa 'ala al-qawm al-fasiqin. Saboda haka ƙasa ce wacce shigowa suka yi, ba su shiga ta ba sai lokacin Nabi Yusha alaihi salam. Kuma daga nan bayan sun kafa daula guda biyu, daulolin nan guda biyu suka wargaje, daular Isra'il da daular Samira, daular Yahuda. Bayan daulolin sun wargaje kuma Allah ya ta aiko musu waɗanda suka gana musu uquba lokaci bayan lokaci. Wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawm al-qiyamati man yasumuhum su'al 'adab. Haka Allah ya ta aiko musu waɗanda suka riƙa gana musu uquba tun daga mutanen Babil, Babiliyun, Ashuriyun, mutanen Yunan, Girkawa, mutanen Farisa da mutanen Rumawa. Har zuwa lokacin Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salam, Rumawa suke riƙe da wannan yanki. Yahudawa 'yan tsirari ne a wannan lokacin, ba su da wani abu a hannunsu illa gulma da haɗa faɗa da makirci wanda suka yi wa Annabi Isa, wanda ɗaya ne daga cikinsu. Amma saboda ya zo da addinin da ya saba wa son zuciyarsu, suka yi masa wato kitififi da makircin ganin cewa sai an kashe shi. Suka haɗa kai da daular Rumawa, wanda daula ce a wannan lokacin, daula ce ta maguzawa masu bautar gumaka, amma sun yarda su haɗa kai da su domin a yaƙi ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila wanda daga cikinsu ya fito. To har lokacin da wannan daula ita ma ta zo ta kau, har zuwa lokacin da musulunci ya ƙara dawowa wannan daula lokacin Sayyidina Umar da kuma lokacin Salahuddin al-Ayyubi. To haka tarihi ya nuna cewa asali waɗannan mutane a nan suke, kuma musulunci ya kafa a gurin, ya yi wato rassa tintini. Saboda haka ba wani guri ba ne wanda suka zo suka kama su, waɗannan su aka ɗebo su daga ƙasashe daban-daban. Wasu ma masana ɗin suna cewa waɗannan Yahudawan ma da yanzu suke Isra'ila, bincike ya nuna cewa ba su ne ma Yahudawan can na farko ba, ba jinsin su ba ne, wani jinsi ne yanzu daban da aka kwaso su daga ƙasashe na Turai da ƙasashen abin nan arewacin Afirka da kuma Asiya. Aka zo aka zuba su a wannan bayan Allah ya yi kace-kace da su, ya warwatsa su, wa qatta'nahum fil ardi umama, Allah ya warwatsa su ko ina. To muna buƙatar a cikin wannan yanayi mu ci gaba da yi wa ƴan uwanmu musulmi da suke cikin wannan fafatawa da waɗannan baƙaƙen arna na duniya da suke samun taimako ta ko'ina, mu ci gaba da yi musu wato mu ci gaba da yi musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara akan abokan gabansu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.